Ban ga abin taya murna a cikar Najeriya shekara 65 da 'yanci ba. Me ma abin murna a wajen? Abokina, duk abin da ka faɗa akan samun 'yancin Najeriya da gaskiyarka. Tabbas a Najeriya akwai matsalar rashin tsaro, talauci, rashin aikin yi, komai da komai. Wani duk wani ɗan Najeriya idan ya kalli Najeriya sai ya ji gaba ɗaya zuciyarsa ta karye, ya ji ba daɗi. Amma hakan baya nufin mu dinga taruwa muna tsinewa Najeriya ba kuma muna mata alawadai. Ƙasar mu ce, ba mu da gidan da ya wuce ta. Ya zama mana wajibi mu zauna mu dinga mata addu'a da fatan ci gaba da nasara. Duk inda ka yi ƙoƙarin ka gudu ka je wai dan ka ji daɗi ka guje wa Najeriya, wallahi gidan shine gida. Kuna ganin wanda suka fita ma koro su ake, kullum ana muku gori ku koma ƙasar ku. Ko ma da muke ƙasar waje kullum ana cikin yi mana gori ku koma ƙasar ku, me kuke, bla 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 bla. To ya zama mana wajibi mu zauna mu yi wa Najeriya addu'a. Ba mu da gidan da ya wuce Najeriya. Don haka ya Allah, duk wanda yake tsaye ya tokare Najeriya ya hana Najeriya ci gaba ta kowane fanni, ya Allah kai mana maganin shi, ka kora mana shi. Ya Allah ka kawo mana ci gaba da farin ciki da komai da komai mai kyau zuwa Najeriya. A ƙarshe, wanda suke murna zagayowar 'yancin Najeriya, ina taya ku murna, wanda kuma ba sa murna shi ma ina taya ku jimami, domin kuma dalilin ku yana da matuƙar muhimmanci. Babban dai burin da kowa yake da shi shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa Najeriya tafi matakin da take a yau shekara mai zuwa. Allah sa mu dace.